Ramma gangaren Malam Usman Birnin Kebbi. Muna tare da shi a nan da kuma Sheikh Tajuddin, wanda ba bako ba ne a Lagos. Babban daraktan agaji na ƙasa, Sheikh Mustapha Imam Sitti. Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ta'ala ya samu wannan majalisi albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, wanda zai gabata yanzu ya yi mana wa'azi shine General Secretary na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na ƙasa, Sheikh Dr. Muhammadu Kabiru Haruna Gombe. Allahu Akbar. Tare da shi akwai Alaramma Nasiru Gwandu. Falyatafaddal mashkuran wa ma'jur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع ورائنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبيرها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da maimaita godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babban masallaci na sunna. Me suna wannan masallacin? Masallacin Ikoyi Central Mosque. Wasu su ce masallacin marigayi Alhaji Abdulkadir gwamnan kuɗi. Wasu su ce masallacin Roxis. Wasu su ce, wasu su ce, wasu su ce, wasu su ce. To koma dai menene, muna cikin birnin Lagos.
A Lagos ɗin ma ga mu dab da teku. Daga inda muke tiririnta yana isowa. Makasudin shigowar mu Lagos shine ziyara da shugaban wannan ƙungiya mai albarka ya kawo Lagos, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Balalau, hafizahullahu wa ra'a. Bahaushe ya ce wai hajiya ta zo da kanta. Tare da shugaba akwai shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, babban shehun malami, marubuci, mawallafi, shi kansa na san in Allah ya da kai tsaye bai iya ambata adadin littattafan da ya rubuta sai ya tsaya ya yi nazari. Wasu da harshen Hausa, wasu da harshen Larabci, Larabcin ma sabon alkawari da tsohon alkawari, wasu da harshen Fulatanci. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. ‘Yan izala suka ce taɓani ka ji hadisi. Da kuma babban daraktan agaji na ƙasa baki ɗaya, engineer by profession, yana nan ya ƙi tsufa, tun yana saurayi yanzu har ya zama saurayi tukub. Injiniya Mustapha Imam City. Da mataimakin daraktan da'awa na ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya, Dr. Ismail, kana iya cewa Basirka, kana iya cewa Kuma, duk muna tare da shi. Da sakataren Directorate na Education na ƙasa baki ɗaya, shi ma ɗan Madina, Dr. Ibrahim Abdullahi Rijiyar Lemo daga birnin Kano, muna tare da shi. Sakataren alaramomi na ƙasa baki ɗaya, Alaramma Nasiru Salihu Gwando, muna tare da shi. Alaramman nan shi ma matashi mai ƙoƙari, Alaramma Usman Birnin Kebbi, alaramman da ya je masabaka ta duniya, duk duniya aka taru, da Larabawa da baƙaƙe da tukururu da Turawa da wankan tarwaɗa ma idan akwai, duk suka taru aka kara a birnin Makka. Da ƙyar aka samu duk duniya mutum uku suka fi shi iya karanta Ƙur'ani, dan shi ne ya zo na huɗu. To kun ga mutum uku ne kaɗai suka wuce shi. Allah ya ƙara ƙarfin hada alaramma. Da kuma coordinator daga ofishin shugaban ƙungiya na ƙasa mai lura da harkokin izala a North West Zone gaba ɗaya, wato South West Zone gaba ɗaya, shine Sheikh Tajuddin, babban limamin masallacin Juma'a na Prince and Princess da ke birnin tarayya Abuja, da kuma manya-manyan ma'aikatan ofishin shugaba. Haka muka rintimo, muka kuma rintimo muka faɗo garin Lagos. Shugabannin ƙungiya na jiha, tun daga shi shugaba kuma babban limami na masallacin 1004, da shugaban majalisar malamai Abubakar amma ba Gero ba Argungu, da sauran manya-manyan shugabanni su Alhaji Gambo, akwai Imam Bukhari wanda shi bai da Muslim, maimakon ya zo da Muslim sai ya zo da Ahmad Musa, muka ce dai mun karɓa. To duk su zo sun tare mu a wannan wuri. Ga mai dubu-dubu daga Mile 12, kusan shi zai karɓi sadaka ya ce banda 100, banda 200, banda 500. Sadakar sa ba wai abin da ka ga dama za ka ba da ba, yana da ka'ida. In ba haka ba ka riƙe kayanka, dubu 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 ba daga kafa. Kuma yan izala ba su daina bayarwa ba. Yanzu na ga Alhaji Aliyu Kwara, shi ma ɗaya daga cikin manyan hafsoshi a ofishin daraktan agaji na ƙasa, Ya taso tun daga birnin Ilorin shi ma ya zo. To ina addu'a Allah ya muku albarka. Ba dogon wa'azi za a yi ba, za mu ɗan gaisa da mutane, shugaban majalisar malamai mu saurari jawabansa, sannan shugaban ƙungiya mu saurari jawabansa, daga nan mu cika rigunan mu iska. To amma ni akwai abin da yake damuna wanda akan sa zan yi magana. Me yasa ƴan izala in mun tashi ɗaura aure sai mu ɗaura a masallaci? A kira malamai da limamai da dattawa da mutanen kirki a ɗaura. Amma idan auren ya tashi mutuwa kuma sai ya mutu a kotu. Ɗan izala, in dai da gaske auren a kotu zai mutu, to in kun tashi ɗaurawa ku je kotu ku ɗaura shi. Amma ba zai yi a zo ɗaura aure a masallaci duk wani mutumin kirki a kira shi. Amma idan aure ya tashi mutuwa kaga miji yayi fiki-fiki da ido ba mutunci. A je kotu yana akwai akwatin da na kawo sai an ɗauko shi. A ɗauko akwati ana kirgawa yana akwai wata kwadde buwa mai ruwan ƙasa-ƙasa ban gata ba. In an lissafa an ce gata ne, ce to ido na ne bai gani ba. To akwai wata cigambi mai hoton tabarma tabarma haka nan. Wai duk atamfar da ya kawo wajen auren sai an yi lissafi an gano ta. Ya zauna da 'yan mutane shekara 3, shekara 4, ya ɗirka mata ciki ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Wai ya aure zai mutu yana magana ina akwatin da ya kawo mata na aure. Wannan wani irin rashin mutunci ne. Kuma a ina? A kotu. Wai maluman da suka ɗaura auren nan kan iya ɗaura aure suka karanta, ba su karanta yadda aure yake mutuwa ba? Idan sun karanta yadda aure yake mutuwa, dan me ba za a kira su ba ranar da auren zai mutu su faɗi ya za a yi? An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Wallahi Allah kansa da ya halatta mana mutuwar auren nan ba so yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo mana da shari'ar nan wadda a cikinta akwai mutuwar aure, shi ma ba san mutuwar auren yake ba. Ba mutumin kirki da ke so aure ya mutu. Shi mutuwar aure Allah ya halatta mana ne a babin larura. Ba yadda zaman zai yi kyau. Yarinya mutum mai kirki ta haɗu da wani mugu yana azabtar da ita, ya watsar ya wofintar da haƙoƙinta, an yi haƙuri, an bi duk matakai ya gagara, ba yadda aka iya, sai a ce a kashe aure. Mutumin kirki yana iya bakin ƙoƙarinsa, kawai bai sani ba tsautsayi kaddara ta riga fata, ya auro wata shedaniya ta zo tana ta gasa masa aya aka. Kaga mutum shi kadai yana tafiya kan hanya yana haka da hannu, har dan a bai tsaya ya ɗauka tare shi akai. Ba za a ce shi kenan a bashi cikin kurkukun wannan matsiyaciyar ba. Dole a nemi hanyar da za a bi mai a raba auren. Ana raba aure ne idan ba makawa an rasa yadda za a yi. Amma yadda aure ke mutuwa yanzu kaman ƙwallon tarki ɗan China. Kun san ƙwallon tarki ɗan China ko wanda aka ɗauko shi daga kwalin aka sa ma sai a gaba yayi ya riga ya mutu tun a cikin kwali. To auren da ke mutuwa yanzu kai zaka ɗauka wani auren ma a mace aka sai da kan a ɗaura shi ma sai da ya mutu tukuna aka ɗaura shi. Allah ka gafarta mana. Ahlus sunna ku saurara. Idan aure ya zo mutuwa akwai ka'idoji da aka yi. Ka yi haƙuri abin ya gagara, ka yi wa'azi wa'azin bai yi ba. Ka ɗan mata ɗan dukan ƙauna da soyayya ma ya gagara. An samo wakilai daga iyalanka da iyalanta an tattauna abin ya gagara. Duk hanyar da aka bi abin ya gagara, yanzu an zo za a yi maganar saki. Allah bai bar sakin haka ba domin sakin yana iya jefa gaba a cikin al'umma. Duk wanda ka sake yarsa in ya ganka zai tuna ko ba zai tuna ba? Wallahi zai tuna, ba zai manta ba. Kar ka ce to ai ni ke da gaskiya, ina ruwan shi da kai ke da gaskiya. Dan me ba za ka yi haƙuri ba? Duk wanda ka sake yarsa, uwar in ta ganka ba za ta manta ba. Wanda ka sake yarsa, yayanta in ya ganka sai ya ce ka gan shi. Ko Buhari kake karantawa sai ya ma kallon hadarin kaza. Ƙaninta ba zai fahimce ka ba. Ƴan uwanta da danginta ba za su fahimce ka ba. Duk sanda aure ya mutu matsala ce iri-iri take shigowa. Shi yasa aka ce ita matar ba a bata dama ta sake ka ba. Kai ana ganin ka fi ta hankali, ka fi ta tunani, kuma kai ka sha wahala, ka je ka nemo, ka kashe kuɗi. Allah yana ganin ya kamata a ce kana da hankalin da zaka riƙe ta. Da ita aka ba saki zaka sha mamaki. A rana ɗaya sai ta sake ka sau 33 babu abin da ya dame ta. Amma saboda Allah yana so auren ya ɗore, sai aka ce wa ke da fawa saki? Kai mai to kuma kai ma sai ka zama sakarai, to ya za a yi? Alaramma a suratul Talaq sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Yayi.
واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Ana rama, waye mai wannan dokar?
وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Saboda me?
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ku bayin Allah, ku saurara ku ji maganar Allah. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma mai daraja, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce iza dallaqatumun nisa, idan kuka sake mataye, ma'ana idan za ku sake mata. Ah, annabi ake magana da shi, yanzu kuma sai aka dawo aka bar annabin, sai aka dawo ana magana da al'ummarsa. Aka ce idan za ku saki wa? Za ku saki mata. Da aka zo sakin, maimakon a jingina sakin zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ba abin da shari'a take so ba ne, ba abin da Allah yake so ba ne, shi kansa annabi ba haka yake so ba, sai ba a jingina abin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka jingina zuwa ga al'ummarsa, dan a cikin su ne za a samu yan karambani, yan tattara kayan ki cikin sati ɗaya zan shigo da wata, yan da kuɗi a hannuna baya rina sai ta yi rashin hankali, yan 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 a cikin al'ummar ne za a samu, shi ba haka halin sa yake ba. Shi yasa sai aka ce idza tallaqatumun nisaa, idan za ku sake mataye, sai Allah ya ce fa talliquhunna li'iddatihinna, ay fa talliquhunna liiqbali iddatihinna, ku sake su yadda daga sakin za su fuskanci iddarsu.
Mota ya tare ta ainihin Honda.
Wani bawan Allah ya tare hanya da mota, ga wata baiwar Allah za ta wuce, ta rasa yadda za ta yi. Da Allah yana kusa ya je janye mata mota. Lambar mota KRD 171 HS, kuma motar Honda ce, kirar Honda. In kai ne mai wannan Honda, to ka taimaka ka je ka janye saboda wannan baiwar Allah ta samu damar wucewa. Na'am, na hangi wani matashi ya miƙe, in Allah ya yarda shi ne. Baiwar Allah ke jira, yanzu nan hanya za ta samu. Allah ya ce ku sake su yadda daga kun yi sakin ba za ku bata musu lokaci ba, za su samu damar fuskantar idda su, ba ku cutar da su ba. Ya za mu sake su yadda za su fuskanci idda su? Daga nan shari'ar musulunci ta baka ka'ida ta farko. Ka'ida ta farko, kar ka kuskura ka saki matarka tana jinin haila. Domin ka sake ta tana jinin haila, babu dama kai tsaye ta fara ƙirga idda. Yanzu ka haifar mata da matsala, dole sai ta jira ta ba shi. Tana jinin haila ya sake ta. A lokacin bai san da wannan dokar ba. Mahaifinsa sai na Umar sai zai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Nan take manzo Allah ya bashi umarni, ya ce murhu, ka bashi umarni, falyuraji haife da wuri. Ba a sake mace tana haila har sai ta dawo jinin haila ya ɗauke, ta samu tsarki, ya jira wani jinin haila ya zo, idan ya ɗauke ta samu sarki barki, to nan in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya riƙe ta. Sai na Umar ya bashi umarni ya dawo da ita. Kusa abin da zai baku mamaki, lokacin da aka soki sai na Umar da wuƙa yana sallah a masallaci, Abu Lu'lu'atul Majusi yayi kan saka ne mai baki biyu, ana sallah asuba, ga masallatan ba haske, ya shiga burtu, an ɗauka musulmi ne ya shiga sahu. Sai da sai na Umar ya kabbara harama, ya fara karanta Fatiha, ya zo ya gugurma masa wuƙa a ciki. Sai da aka je na cewa katala ne, katala, ya kashe ni, ya kashe. To dai yanzu lamari ya yi girma. Sai na Umar saboda jarumtaka, duk da haka bai kai ƙasa ba, sai da ya kamo Abdurrahman bin Auf ya jawo shi domin ya ƙara sa mutane sallah. Bayan an gama sallah ya tambayi wa ya kashe shi, aka ce masa wani majusi. Ya ce na gode wa Allah da Allah bai sa ajali na hannun musulmi ba. To yanzu an ba shi ruwa ya sha, ruwa ya fito ta ciwon ba a gane ba. Sai aka ba shi madara ya sha, madara fara ce, jini kuma mai ja ne. Da madara ta fito sai aka gane an buɗe uwar hanjinsa ba zai rayu ba. Yanzu akwai buƙatar dole a nemi sabon khalifa.
Ta suka ce mu a fahimtar ba wanda ya dace shugabantar kamar ɗansa na cikin shi, Abdullahi ɗan Umar, saboda ya girma, gashi da hankali, gashi babban malami a cikinsa. Sai suka zo suka ba shi shawara, suka ce ya amiral mu'minina, ka shugabantar mana ɗanka mana Abdullahi ɗan Umar. Ya kalle su ce ba dan Allah ko ga wannan shawara ba. Wanda ya taɓa sake matarsa tana jinin haila, shi za a ba shugabancin al'ummar musulmai? Ya taɓa saba wa sunna a saki? Ku ji wasu na Umar, wai wanda ya taɓa sake matarsa bai ba sani ba ne, daga baya kuma aka masa wa'azi ya gyara, daga ranar kuma bai ƙara ba, amma yana ganin girman laifin ya kai bai kai a sashe zama kalibanci ba. Akwai wanda ce billahi da sai da masa mata hanci sannan danna mata sai kiwo. To shi wannan aiko kansila musulunci bai kamata a bashi. Ƙa'ida ta farko shi ne kada ka kuskura ka saki matar ka tana mai tana jinin haila. Ahlu suna ba sai da kuma gane wannan ƙa'ida. Sai dai malamai suka ce akwai mata guda huɗu, su idan ka sake su ko ka sake su suna jinin haila ba ku saba wa sunna. Ya halatta. Dama Turawa sun ce to every general rule there must be exception. Likulli qa'idatin shaz, likulli qa'idatin illa. Wasu mata ne waɗannan guda huɗu. Mace ta farko, mata sun kasu kashi biyu. Akwai matan da in suna da ciki suka yi jinin al'ada, amma su ne yan kaɗan. Mafi yawan mata in suna da ciki ba sa ne ba sa jinin al'ada, su suka fi yawa. An gane wannan? To matar da tana da ciki ma take yi jinin al'ada, sai zama da yanzu tana da ciki kuma tana cikin jinin al'ada, sai ka sake ta, baka saba wa sunna ba, wannan cikin ya hana jinin al'ada ya ta'asiri, ka zama dan bid'a. An gane wannan? So matar da tana da ciki kuma tana jinin al'ada, idan aka sake ta ba a saba wancan ƙa'ida ta cewa ba za a saki mace tana mai ba tana jinin al'ada. An gane wannan mata ta farko? Mata ta biyu, idan ka zargi matarka da tana zina, ta ce ƙarya ne, aka je gaban alƙali, ina shaidu? Baka da shaida. Ko kuma ka ce ni kaɗai na gani, amma da ido na gani, ba shaidu. Alƙali zai sa ka rantsuwa guda huɗu, ka cika da la'anar Allah a kanka cewa gaskiya ka faɗa, ba ƙarya ka mata ba. Ita kuma ta yi rantsuwa guda huɗu, ta cika da fushin Allah a kanta cewa ƙarya ka mata. Daga lokacin aure ya mutu. To kashe aure ta wannan hanya, ko da tana jinin al'ada, ba a saba wa sunna ba. An ji mata ta biyu? Mata ta uku, ka aure mace kana kyautata mata amma ba ta son ka. Ta kai kara kotu, aka ce laifin mai mijin ya miki? Ta ce wallahi alƙali ba zan masa ƙarya ba. Ba matsalar ci, ba matsalar sha, ba matsalar sutura, bai cuta ta, bai mun komai, sai dai ni haka Allah ya yi, Allah bai hana jini na da shi ba, ban san shi. Sai alƙali ce to kai kaji? Ka ce na ji. Alƙali ce to in ka amince, sadakin da ka bata ta dawo maka da shi mana, ko wani abu mai kama da haka, ka sallame ta. Ya ce alƙali na amince. Nawa ka bata sadaki? 150,000. Amma ba sai ta dawo da shi duka ba, ta kawo ko 100,000 ma ya isa. Sai ta ɗauko sai ta baka. Yanzu aure ya yi? Aure ya mutu. To ko tana cikin jinin al'ada, a nan ma ya laifi. Mace ta gaba ita ce matar da mijinta ya kaurace mata. Matar da mijinta ya ne ya kaurace mata. Ta jira, ta jira, ta gagara kuɗi, kai kara kotu. Alƙali zai ce to ki koma gida da ke da mijinki, na ba ku wata 4, ya dawo ya ci gaba da mu'amala ta aure da ke. In wata 4 ya ci gaba bai dawo, ki dawo kotu. Aka je aka zauna wata 4, suka sake dawo a kotu. Yaya? Ta ce alƙali har yanzu shiru, ba haka shi ta ba wata mu'amala ta faru. A nan alƙali zai kashe auren. Ko da tana jinin haila, idan alƙali ya kashe auren, to shi ake cewa ila'i, nan ma ba a aikata laifi. Kenan daga macen da tana da ciki take haila, sai wacce aka kashe auren ta hanyar li'ani, sai wacce aka kashe auren ta hanyar kul'i, sai wacce aka yi ta hanyar ila'i. Wa'anda mata guda huɗu su kadai ake sakewa suna jinin haila, amma ban da su haramun ne ka sake matarka tana jinin haila.
An fahimci wannan ƙa'idar mutanen Lagos? Ƙa'ida ta biyu, yanzu ba ta jinin haila, jinin haila ta ya ɗauke tun satin da ya wuce. To sai mu sake dubawa daga ran da jinin haila da ta ɗauke zuwa yau da kake so ka sake ta, ka taɓa yin jima'i ne ita kun yi kwanciyar aure? Eh, jinin haila ta ya ɗauke ranar Litinin, yau kuma Juma'a, ba shakka mun sadu ranar Laraba. To har yanzu haramun ne ka sake ta, dan ba ka sake ta a cikin tsarkin da ba a sadu da ita ba. Yanzu ko me zai faru? Dole ka jira, tun da dai ka yi jima'i da ita, to ka ga kanka, dole ka jira har sai ran da jinin haila ta ya zo, kuma ka ci gaba da jira, dan kuma yanzu haramun ne ka sake ta jinin haila har sai ran da jinin haila ya sake ɗaukewa, ta sake samun tsarki. In ka ga dama, to yanzu kana iya saki. In kuma Allah ya sa ka huce, to shi ke nan, dama baka saka ba, sai ku ci gaba da haƙuri. Kenan mace ba za ka sake ta ba tana cikin tsarki, sai da sharaɗin tsarkin ba ku yi kwanciyar aure da ita a cikin tsarkin ba. Mun samu ƙa'ida guda nawa? Ƙa'ida guda biyu. Ƙa'ida ta uku, in za ka sake kuma saki ɗaya. Ba da ma ka ce na sake ka saki uku, kalma ɗaya. Sannan daga baka zo ka ce yau kana neman malamai, ana gama su malam. Fusata ne. Na ce na sake ka saki uku, amma an ce akwai wata ƙaramar ƙofa. Allah ya sa ka zo gaba na kai fatawa, za ka sanar ko ƙaramar ƙofa ko ba ƙaramar ƙofa. Wani aiki ka? Kana Ahlus sunna. In ka sake ta saki ɗaya, duk duniya ko ne sai dawo ita baka yadda ba. To saurin ne kake? Wai ta baka haushi bari karama. To wajen karama ɗin kuma ka zama ɗan wuta, sai me? Me amfanin rama wuta? Wajen suka ka soke. Ba wanda ya aike ka. Saki ɗaya ta ake shi ne sakin sunna. Wani shi ana gafarta mana yanzu ko ɗaya da rabi haka ba dama, eh, ko ɗaya da rabi ba dama, ɗaya ta ake. Daga nan kuma a jira a ga me Allah zai. An fahimci wannan? Uku. Na huɗu, yayin da za ka mata saki ɗayan nan, ba duka ba zagi. Ba duka, ba sai ka babbaka mata ashar ba sannan ka ɗauko takarda ka ce na rubuta na sake. Idan ka haka baka mata adalci. Islam bai yarda da wannan ba. Kar ka manta murnar da gidan da aka ɗaura auren. Haƙoranka a waje. Kar ka manta farin ciki da ka fito da shi da ka fara kwana ɗakin amarya. Har ya kai ya tambaye ka amarya, ba za ka ba da ansa ba sai ka rantse. Ya kasuwa? Alhamdulillah. To ya mahaifinka? Ce alhamdulillah. Ya amarya? To wallahi tallahi lafiya. Amma wai saboda ka kusa da ka manta da wani. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Abu na biyar, daga ran da ka sake ta nan, daga ranar kuma za a fara lissafa idda. Shi ne ma'anar wa ahsul idda. Ku kiyaye idda, in ji Allah madaukakin sarki. Waɗannan ƙa'idoji za ku ga kamar suna da sauƙi, ba masu sauƙi ba ne. Allah ya ce, wattaqullaha rabbakum. Ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Ga ƙa'ida ta biyar, idan kuka saka matanku, la tukhrijuhunna min buyutihinna. Kar ku kuskura ku fidda su daga cikin ɗakunansu. Duk yadda mata ta baka haushi sai ka sake ta, ba dama ka kore ta kace tattara kayan ki, ki tafi gidan ubanki. Ba ka da wannan hurumi. Allah bai yarda ba. Ka sake ta, eh to, kai ka sai ciwo, amma yanzu dole a ɗakin ta za ta zauna ta idda. Ahlus sunna nawa ne suke sake mace su mata ta idda a ɗakin ta? Kwashe kayan ki, tattara ki tafi gidan ubanki. A shari'a musulunci? A ai ɗaki nan kenan guda ɗaya, to kai ne za ka tattara kayan ka tafi gidan ubanka. Ita ka ba mata ɗaki. Kun gane karatu? Tattara kayan ki tafi gidan ubanki, shari'a ba ta yarda ba. Kai dai ana gafarta malam, tattara naka kayan ka tafi gidan ubanka, ba mata ɗaki. La tukhrijuhunna min buyutihinna, in ji Allah madaukakin sarki. Kar ku kuskura ku fidda su daga cikin ɗakunansu. Ranar wani saurayi ya kira ni a waya, ana gafarta malam, akwai sauran aiki a kan ku jajawo. Na ce to alhamdulillah, muna iya bakin ƙoƙarin. To an gafarta malam, abin da ya kama an gane addini, ashe har yanzu nan ba a fahimce ta ba. Na ce to ai suka fahimta ta ba sauƙi yake da shi ba. Mu da muka fahimta mu gode wa Allah madaukakin sarki. Me yasa Allah mata malam, mace ce na mata ta na saki, kuma wai uban ta ahlin sunna ne, yanzu bata gama idda ba, na ce na dawo da ita, wai uban ya ce ba za ta dawo ba. Na ce ban gane uban ya ce ba za ta dawo, ina take har ake magana ba za ta dawo ba? Wai tana gidan su? Ban gane tana gidan su. Ya ake je gidan su ya ka sake har uban yanzu ya ce ba za ta dawo ba? Ana gama ta malam, billahi da ji da ka san abin da ta ba ni na san da ina da wani da ya hau, shi yasa ina sake ta, na ce ka tattara ta gidan ubanta. Na ce ba kuma ka yi hada suna ne. Ya ce na ce da gidan ta gidan ubanta shinkafa ba ruwa ka aika musu, bai taɓa aika ba. Naira nawa ka aika? Bai taɓa aika kwandala ba. Na ce ba a karantar da ke cewa idan ka sake mace ta zauna ɗakin da ta idda, kuma ciyar da ita yana kanka, shayar da ita yana kanka, gwargwadon wadatarka da lura da ita har sai ta gama idda? Ya ce ba shakka na jima da suna bayani. Na ce kuma sannan ka sake ka kore ta, nauyin da Allah ya ɗaura maka bayan ka ci mutuncin shari'a, shi kuma ka ki ɗauka ka bar uban. Sai aka gama kamala. Na ce to gama da gaskiya ba a gane sunna ba, amma cikin da ba su gane sunna ba har da kai a cikin kai da number one, kai an bar takarda da biyu sunan da zama. Na ce kamar uban da nauyi da ɗawainiya shi ne zaka zama fiki fiki da ido, wai kai dan izala ne, wai ka zama da ita. Na ce ai ta ce sai ce ka zo kotu, kana zuwa za ka same ni bakin ƙofar gida da maskare karya ba ka baya. Ai shi ne sirrin da ya sa ka ce kar ka kuskura ka kore ta, ka bar ta a ɗaki da ta idda. Allah ya ce wala ya kharujna, su ba matan kar su kuskura. Miji ya sake da ta fasa ta, miji ya ce zauna ɗaki kike idda, ya ce ita ba za ta zauna ɗaki da ke idda ba. Yau ai kishiyoyi za su yi mana dariya, za a ce ban da zuciya, za a ce mana sakara, amma wacce ba ta da iyaye kai ba kan ya kai tuni ba, gidan kuma na zan je can. Allah ya ce ke kuma kar ki kuskura ki wannan, duk yadda kika fasa ta ki zauna ki idda. Saboda haka shawara da nake baku, idan mijinki ya sake ki, ya ce ki fita, ki ce Allah ya ce da zauna da idda. In ya ce san sai ki fita, tafi kotun shari'a musulunci, ki ce alƙali miji na ya sake ni, amma ba sake ne damuwa ba, Allah ya ce zauna ɗaki na ya ida, shi kuma ya ce ya fita ni. Wallahi duk alƙalin kotun musulunci da ya san da yake yi, sai ya tilasta shi ya dawo da ya baki a kotu kiki inda ɗaki. In kai kace ka zauna, kace ba za ka zauna ba, je ni kotun da wajen alƙali, ka ce ni ahli sunna ne, na sake ta sake da sunna, ta ce ba za ta bi sunna ta zauna ta idda ba, alƙali ina so a tilasta ta. A samu wasu 'yan sanda da kulake su dinga gadin ƙofar gidan da zauna ciki har su ida ta kare. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? An zauna lafiya. Sai dai Allah ya ce akwai dalilin da zai iya sa a kore ta, shine illa an yi a cikin da bifahishatin mubayyana. Ka sake mace, ka ce ta zauna ta idda, ka amince ta zauna, amma kuma sai ta zo da alfasha bayyananna, Allah ya ce an baka dama kora ta koma gidansu. Me ya fahishatin mubayyana? Wasu malamai suka ce shi ne rashin kamun kai. Kaga ta fara gayyato maka maza cikin gidan, ko ita tafi da ba sai inda ta je ba ne, ta gantali a cikin gari. Da Allah za ka yi ka sa ido, sai ka ce a tafi ba haka muka yi ba, tunda ba za ki zauna ki inda ki kamar da shari'a ta faɗa ba, har hada kayan ki mu kai ki gida mahaifin ki ya tsare ki, ya tsare ki, ya lura da ki tattara ki. Wasu malamai suka ce shi ne fitina. An sake da ta fusata, yanzu ta hana kowa zaman lafiya a gida, da kai bala'i, da uwar mijin bala'i, da kishiyoyi bala'i, da yaran gida bala'i, da mai gadi bala'i, da direban gida bala'i, da baƙi in sun zo bala'i, ta da gida ba mai ƙara zama lafiya ita tun da an sake ta. A'a, ba za ki hana mutane zama lafiya ba, ku tattara ta ku kai ta wajen tsoho ya lura da ita. Shi ne illa an yi a cikin fahishatin mubayyana. Allah ya ce wa tilka hududullah, waɗannan fa dokoki ne na Allah, ba Kabiru Gombe ne ɗauko sai kawo su ne ba. Wa tilka hududullah, wa tilka hududullah, waɗannan dokoki ne na Allah, in ji Allah. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya yi ta'addanci wa dokokin Allah, ya taka dokar Allah, ya saki mace, ya kori ta, ya hana ta idda, ko ya zama ɗan bid'a a wajen sakin mace.
Kuka yi saki. La tadri, ba ku sani ba. Cikin watannin nan da za ta zauna ta yi idda, la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Tana yi wa Allah ya fara da wani sabon al'amari, fushin naka ka huce, ka dawo kuma ka ji a duniya ba wacce kake ƙauna kamata, sai ka dawo da ita. Komai ya kare ko bai kare ba, an zauna lafiya. Dama tana ina? Dama tana ɗakin mijinta. Ka wuce ka dawo da ita, sai a je a samu mahaifinta, ka tura abokanka. Baba, eh, na ta'ala ne ya aiko. To, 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 na ta'ala yana nan, yana nan lafiya kalau. Ai ka san kwanaki sun samu ɗan matsala tsakanin shi da matar shi sabuwa ce ƙwarai da gaske. Har saki ya shigo ce ƙwarai da gaske. To baba, alhamdulillah, wallahi sun dawo sun sulhunta. Sun gyara auren su ya mai da shi yasa ya ce ya zo ya sanar da ni. Da Allah dattijo zai yi fushi? Zai ce bai yarda ba? Me zai ce? Allah ya musu albarka, Allah ya zo da su lafiya. Amma yanzu ka kora ka dawo gida, duk sanda ya fito zai je kasuwa, in ya ganta sai gaban shi ya faɗi. Duk sanda ya dawo ya ganta sai gaban, wannan kaɗai ka cuce shi ko ka cuce shi ba? Wannan kaɗai ka cuce shi. Duk abubuwa da labarin ta saki. Uwarta ta shiga damuwa, kishiyoyi sun mata dariya, makwabta sun mata dariya, ƴan adawa sun mata dariya, makiyan dattijo sun ce ai dama ba dattijo ƙwarai ba ne, yanzu ga ƴan sana'a daga an sako shi da hujja. Ka kawo ɓanna iri iri, ka zuba musu da mutunci. Sannan ka ce za ka zo ka dawo da ita, ko ka dawo da ita, ai an riga an samu matsala. Shi yasa ka ce ta zauna ne, ta zauna ta yi da ɗakin ta. Dan haka ka ce ka dawo da ita matar ka ce. Malamai suka ce ana so ma in ta ga inda da nema ta kare ba ta ka dawo da ita ba, ta rinƙa yin ado da kwalliya dan ba ta kaba take yi. Kawai sai ka dawo ka same ta ta sha kwalliya, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwale goshi, ga jalele, ga hawayen masoyi, ta kashe ɗaurin ɗan kwalliya daga gudu masu arewa. Wallahi kai da kanka za ka riƙa ɗan sa ka kallo haka. Sai ka ɗan ta kallo sai ki haka. In ta kuka ta ce kai mene ne haka ka kura min ido? Ban gane na kura miki ido ba. Sai wallahi ka daina kallo na. In daina kallon ka me kike nufi? Ce to ni mata ka ce. Ke ba mata ta bace. Ka daina kallo na ce maka. Kamar in ka aure ka kalli mata. Ni mata ka ta kura min ido. Ke saurara ke da wannan sai shi hankali. Ai ba kuma kida ba. Yau din da ina ga dama nace na dawo da ke. Wai sai hana? Na ce ka dawo da ni a shafa wa kan ruwa ina gaya maka. To na dawo da ke duk abin da zai faru ya faru. Ya faɗa kan ko ya faɗa kan Wasu malamai suka ce kai in ya ga dama ba ma da baki ba yana iya dawo da ita aikace. In ya zo ya same ta a zaune ta sha kwalliya sai dan wai mata kiss a kuma. In yut shi ke nan ta dawo ba sai ya yi magana ba. A ya halatta yi wa matar da ba matar shi ba kiss? Yanzu da ya mata kiss, da yake nufi kenan? Matar shi ce ya dawo da ita. Kawai daga nan sai kama hannun su shi ɗaki, salamun ƙaunin min rabbir rahim. Da za su ci karo a cikin duhu, an ɗauke wuta, zai shigo ita kuma za ta fita, sai suka karo cikin, sai ya karo da mace, yana riƙe da ita. Ya ce wace ce? Ta ce Sahura ce. Sai buɗe sake ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba ta dawo ba. Amma da suka yi kici aka yi karo, ya ɗan jijjim, ya ɗan jiki wani abu ya ɗan laushe laushe haka, ga ɗan wani ƙanshin turare. Ya ce wace ce? Ta ce Sahura ce. Sahura? Ta ce ai ƙwarai da gaske ita ce. Ce Allah sarki ikon Allah. To kaka. To wallahi ƙarya yake yi ta dawo. Sanda ya karo da ita ya riƙe ta, bai san wace ce ba. Bai san? Yanzu yana da uzuri ko bai da uzuri? To ya tambaya wace ce aka gaya mai. Sai kuma ya iya sake ya ci gaba da riƙe ta. Wannan ci gaba da riƙe ta da ya yi, bai san mata mutane ke riƙewa ba. Allah ya yi masa, idan ba matar shi ba ce. To dan aka kare masa wancan zunubin ta dawo matar shi, matar shi yake riƙewa yanzu. Yanzu an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Ai, ya zauna lafiya. Ku ji wata shari'a mai daɗi, shari'a mai haske, kai da ka ji wa'annan dokoki ka san Allah ne saukar da su. Shi yasa Allah ya ce, la tadri, duk wanda ya yi ganganci wajen saki, kamar Saki uku kai shiga taka da dama, wallahi in baka yi sa'a ba, Allah sai ya jarabe ka da santa daga baya. Kuma ka zo ai ta bala'i. Na san wanda ya sake matar kuma saki uku aka ce sai ta je ta yi aure an sako ta, ya ce wallahi in ta aure zai mutu. Ita kuma ta kasa aure, shi ba dama a dawo da aure, kuma auren ya gagara. An shiga masifa ko ba shiga masifa ba? Wallahi da ƙarshe da bala'i ya shigo sai gashi ya fara da zare. Me ya jawo maka wannan bala'i? Akwai wanda ya sake matarsa dab da watan azumi, shi kuma irin masu baccin tsiya ne da kusa akwai maza masu baccin tsiya wanda ta da su aiki ya same ka sai ka minti 27 ana bugawa bai kuma tashi. To irin zai kuma irin mutanen da ba sa iya azumi sai sun ci, sai sun yi su. To mata kenan kuma ya sake ta, dama ya take ƙoƙari ta da shi na zuba, ta zo da girgiza shi da girgiza shi ya koma. In ta buga ta buga ya gagara, sai ta je ta ɗauko tuwo ta kawo bakin gado, ta samu ɗan teburi ta aje, ta ɗebo ruwa ta ɗan shakkafe masa fuska, ta rage masa yawon bacci, ta ɗan gogoge idanun sa yake buɗe har yanzu, ta sake wanke hannu, ta wani tuwo ta tsoma a miya, ta ɗan goga masa a baki. In ya ji ɗan gishiri gishiri bai dai gama buɗe ido ba, sai ya buɗe bakin, sai ta tura masa loma, sai ya haɗe ko kamar buɗe kwaro, sai ta ƙara ɗebo loma ta biyu, sai ya haɗa kamar loma biyu zuwa loma uku, sannan zai buɗe bakin, zai buɗe ido, ya ce to Talatu, lokaci ya yi kenan, auren zai karasa su. Wai mata da ke haƙuri da shi haka, ko kuma zai ke ta kuma ana ɗaukar Ramadan. Wallahi azumin farko ya makara, da ƙyar yake azumi. Aka zo azumi da biyu ya ƙara makara, za a yi tazarce, da ƙyar yake. Ai rana ta uku da maraice sai aka ci zaune kan dakali yana kuka. Da an ce lafiya, ya ce Zainabu. To wasa ka cikin Zainabu in ba da rigimar ka. Kar ka yi ka musu ganganci, kai ka kwara ka tsaya ka bi dokar Allah, sai ka yi ne, sai ka zauna lafiya. Allah ma sai Allah ya ce ka gaba.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله.
Wace wannan wa'azin?
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Sai Allah ya ce
إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah ya ce fa idza balagna ajalahun. To yanzu inda ta zo dab za ta kare. To ka ɗauki mataki, Allah yana tunatar da kai. Fa amsikuhunna bi ma'ruf. In kana da niyyar dawo da ita, to ka dawo da ita, ka riƙe ta amma akan shari'a musulunci. Ka riƙe ta da kyautatawa a zaman musulunci. Allah ya buɗe ƙofa ta restoration, kana iya dawo da ita. Shi ne fa amsikuhunna bi ma'ruf. In kuma har yanzu kana ganin cewa ci gaba da rabuwar shi ne maslaha, aw fariquhunna bi ma'ruf. Sai ka bata ta gidansu, nan ma ba zagi, ba fasa mata kwanoni, ba bakan magana, ba a lalata takin gona, cikin mutunci sai ka sallame ta tafi gidansu. Shi ne fa amsikuhunna bi ma'ruf aw fariquhunna bi ma'ruf. Sai Allah ya ce wa ashidu zawai adalin minkum. Ku shaida wa adalai a cikin ku guda biyu. Ran da ka sake matar tun da ɗakin da za ta yi idda, idan ba a sanar da adalai ba, babu wanda zai gane an sake ta balle a san ya za a lissafa idda. To sai ka zo ka samu liman da ladan, ka ce to liman da ladan ku zama shaida, mata ta wance a cikin auren mu ya zo na sake ta na zuba sani, amma tana ɗakin ta tana idda. Sai a ce to a rubuta ranar, a tabbatar da an san daidai. Idan kuma ka huce ka dawo da ita, sai ka sake da ka ce to liman da ladan, eh to matsalar da aka samu a baya, to na dawo da ita, saboda ka zama shaida. Shi ne wa ashidu zawai adalin minkum. Sai Allah ya ce su shaidu za su ba da shaida, wa aqimu shahadata lillah, to su ba da shaida dan Allah. Allah ya ce su ba da shaida dan me? Dan Allah madaukakin sarki. To ku saurara ku ci.
Yayin da take idda a gidanka, ana so ka kyautata mata. Allah ya ce wa matti'u abada wal mutallaqati mata'un bil ma'ruf.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المحسنين.
Haqqan 'ala al muttaqin.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Yawa. Mata in an sake su, Allah ya ce ana je da su da daɗi gwargwadon wadatar miji. Sai Allah ya ce wannan haƙƙi ne ga dukkan mai tsoron Allah. To shi ne haƙƙin ta lokacin da take idda. Kaka yi ce ba da kake gida yanzu ka rage, a in kana da dama ka ƙara. In da kana kawo shinkafa 'yar gida, to yanzu ka kawo basmati. An samu ci gaba ko ba a samu ci gaba ba? In kana kawo taliya 'yar gida, to yanzu in kana da hali samu irin ta turawan ƙarshen duniya ka kawo mata. Duk wani abu da kyautatawa ci gaba, sabulu, turare, komai ka ci gaba da yi mata, har ta gaba da ita, har ta yi ta mamaki. In an zo an ce kaza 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 mutumin banza, ka ce wallahi ba mutumin banza ba ne. Tun da ya sake ni haƙƙi na ɗaya bai danne ba, to mai addu'a Allah ya sha albarka. An samu ci gaba ko ba samu ci gaba? Ta zama wakili da take wanke laifin ta a wajen wannan. To bayan ta gama iddan ma za ta tafi gida, nan ma ana so ka kyautata mata in kana da hali. Shi kuma shi da wannan wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu.
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Malamai suka ce shi wancan da aka ce haqqan 'alal muttaqi da wajibi ne ka riƙe ta yayin da take yi da. Wannan da aka ce haqqan 'alal muslimin daga masu kyautatawa, idan kana so ka zama cikin masu kyautatawa da musahabi ne. To yanzu ta gama inda za ta koma gida. Allah ce ka jiyar da ita daɗi, ka mata ta goma shi. Wanda goma shi za ka mata? Kana ɗan kuɗin ka aljihu, to je ka kasuwa, samu ɗan super was guda ɗaya, kola guda biyu, ƴan cigabi guda uku, Nigerian was guda biyu, da ɗan leshi, da ƴan gari da ɗan batsi, da ƴan bireziya kamar kala uku, da ƴan wanduna kamar kala uku, da ɗan siket, da ɗan turare hakan nan, da ɗan sinkin sabulu mai ɗan ƙanshi na wanka, da ɗan sabulu nan da ake sassarawa da gatari wanda ake wanki da shi, da sai ka samu wani katon akwati mai kyau sai ka siyo, sai ka shirya kayan a cikin wannan akwati, sai ka kawo ɗan kuɗi ba mai yawa ba, ₦250,000, sai ka dasa. Bai ji ba? Ko kai sabon aure? A yanzu ba sabon aure da kai ba. Tsohon aure da kai tafi gida. Saboda haka sai ka zo ka same ta. Sai ku gaisa gaisuwa ta mutunci. Ba ku gaisa ka ce Talatu, ta ce na'am. Kin ga mun yi aure da ke yau shekara 13, ta ce ƙwarai da gaske. Ga yaya Allah ya zanta maka su har guda biyar, ta ce ƙwarai da gaske. Wallahi duk sanda na zauna sai na tuna da alheri. Ba zan manta da su ba har abada. Kai dai komai yana da ajali. Allah ya kawo ƙarshen auren mu, shi yasa auren ya mutu. Amma wallahi har yanzu a aƙida ta akwai alheri da kai. Yanzu za ki koma gida, ina addu'a in kin koma gida Allah ya baki miji na ƙwarai wanda zai kyautata miki. Ta ce a duk baba na asabi. Sai ka ce to wannan wani guzuri ne na kawo miki saboda bai kamata daga komawa gida ki ɗora wa nauyi ba. Dan zaman da za a yi na zawarci wannan zai taimaka miki saboda ba bai samu sauƙi. Yan atamfofi ne da ɗan leshi da ɗan kaza da wannan 250,000 kuma saboda sa katin waya da data, kun san kuma ta ba ku sakaci da wannan, da kuma ɗan da kuma ɗan da kuma ɗan da. Saboda haka ki shirya, zan kawo mota kamar yadda na ɗauko ki a mutunci, zan ɗauke ki in kai ki. Kayan ki kuma kar a yi wahalar turo mota, yadda sanda zan auro ki na tura mota aka ɗauko, na miki alƙawari zan samu mota kuma zan tsaya a haɗa kayan ki gaba ɗaya gabana yadda ba za su miki ɓanna su farfasa miki kaya ba. A tara miki kayan ki, Allah da za a kai miki gida. Ina miki addu'a Allah madaukakin sarki ya tsare ki a duk inda kike, zuri'a da ke tsakanin kuma Allah ya tsare ki, ci gaba da lura mana da ita. Sai ka ɗauke ta a mota ka je ka kai ta, a kwashe kayan ta cikin mutunci a je a kai ta. Da Allah wannan matar za ta kulla gaba da kai? Ƴan uwanta da danginta za su kulla gaba da kai? Wannan hakan alal musulmi ne ke inda kai nake zana da ya sha ya tsala ya koshi. Wannan sunar ana ɗanɗana ta nan gari Lagos.
Ta riga mata, to a tabbata an bi sunna. Wasu malamai suka ce ai wannan ƙaramin barde ne, idan barden sunna ne sosai sosai zai iya wucewa level na gaba. Mai na level na gaba shine da sallah asuba ya sallah masallaci sai ka bi ka ce da Allah ka kira su ka akwai jawabin da kake da shi. In aka kira su ka ce to jama'a yan uwa yan izala, in ji shugaba Bala, akwai mata ta wance yar gidan Alhaji na ta'ala, ko tuna eh an daura auren shekara 13 da suka wuce. A ce ya ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To wallahi mutum mai kirki ce, amma kaddara ta riga fata. Mun samu saɓani abin da sosai kuma na sake ta. Amma ran da na sake ta liman da ladan kula na shi haka ne ya mai ce haka aka ce. To jama'a yanzu ta riga ta gama gida, kuma na sanar da liman da ladan ta gama gida. Ce ya ƙwarai da gaske an sanar da mu. To yanzu za ta koma gidansu. Wallahi mata na Ahlus sunna ce, mai ƙoƙarin addini, mai karatun alqur'ani da sallar dare. Ni a shawara ta ina cikin ku akwai wanda zai aure ta, to ya zo mu je a kai shi. In sun fahimci juna ne zan jagorance shi mu je wajen mahaifanta a yi a kammala. In an ɗaura mata aure sai an kwashe kayanta daga gidana kai tsaye a kai ɗakin mijinta sabo, ba sai ta an kai kayanta gidan iyayenta ba. Aka yi sa da ratan agaji na kusa ya ce wannan aikin shi ke da sai a سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. ‘Yan uwa, mun saurari Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, al-ma'ruf la yu'arraf. Kowa ya san waye Muhammadu Kabiru Gombe. Allah ya saka da alheri. Mai mota KJA 542 EP Corolla C, da Allah ya tsare guri a je a gyara, a je ɗauke da Allah. A Allah ta'ala ya saka da alheri. Shekaru Gombe ya ba mu darasi na musamman akan sunnar da ke da wahalar ɗabbakawa a cikin al'umma musulmi. Waɗannan ƙa'idojin fi sabilillah sai mai imani gaske wallahi. Ka ni ban taɓa ji ko kuma na ga wanda ya ɗabbaka wannan suna wallahi. Ni dai ban taɓa gani ba, eh? Kai ka taɓa gani?
100% babu. 100% babu.
100% babu. Ana iya samu ƙwarai. Ba ce ba su an ni dai ban taɓa gani ba, ko ban taɓa ji ba.
Gaskiya akwai wanda ya tabbata yana cikin kunnan.
To Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka alkhairi. Allah ya ba mu iko ɗabbaka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, wanda zai gabata yanzu shine a doktor, wato shugaban majalisar malamai na ƙasa gaba ɗaya, a doktor insha Allah. Tare da shi akwai Alaramma Usman Birnin Kebbi. Allah ta'ala ya dace da mu. Fadal mashkura wa ma'azur. Uthman Abubakar Birnin Kebbi. Allah ya baraka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرءون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
جزاكم الله خيرا. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan yini na Lahadi, 1 ga watan Zulqa'ada, hijira 1444, wanda ya dace da 21 ga watan Mai, ayyar miladiya 2023. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Juma'a na wannan gari ko kuma wannan anguwa ta Ikoyi cikin birnin Lagos. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki wannan dama da aka samu ta zamanto sababi cikin sabubban ƙara bunƙasar addinin Musulunci da bunƙasar addinin sunna a wannan babban gari na Lagos da kuma duk inda wannan wa'azi zai kai cikin duniya. Allah ya taimake mu. Mun saurari wa'azi mai ratsa jiki kamar da aka saba daga babban sakataren ƙungiya, Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka masa da alheri. Ya tunatar da mu hukunce-hukuncen saki da wannan abin yana da muhimmanci sosai. Duk da mutane da yawa sun san wannan hukunce-hukunce, amma wurin aiwatar da su shine aiki. To muna fata za a ƙara kiyayewa. Allah ya taimake mu. Akwai hadisi mashhuri sananne da Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito daga sahabi Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Ya ce Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Ɗayan ku ba zai yi imani ba sai in ya so wa ɗan uwansa abin nan da yake so wa kansa. Ba zai yi imani ba cikakken imani, ko ba zai yi imani ba ingantaccen imani, ko wanne ne ma dai. Abu ne da ya kamata musulmi ya hana idanunsa bacci domin gudun faɗawa cikinsa. Kowa yana buƙata a ce imaninsa cikakke ne domin ya gamu da Allah Maɗaukakin sarki bayan mutuwarsa, ya zamanto saliman ghanim. Kowa yana buƙata imaninsa ya zamanto ingantacce domin kada ya zamanto daga cikin ashabul jahim, Allah ya sauke. Wannan hadisi, duk da hadisi ne mara tsawo, lafuzansa ba su da yawa, amma ma'anarsa tana da faɗi. Kuma idan mutum ya tsare wannan hadisi, ya kiyaye shi cikin duk abin da ya shafi rayuwarsa, to babu shakka zai waye gari yana daga cikin manya-manyan musulmi cikin sahun farko, mutanen da musuluncin su ke da ƙarfi, Mutanen da za a riƙa kwatanta musuluncinsu da musuluncin magabata, wato a ce kai musuluncin wani yana kama da musuluncin sahabbai, yana kama da musuluncin tabi'ai. Ɗayan ku ba zai yi imani ba sai ya so wa kansa, kai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Mutumin da duk ya kiyaye wannan ka'ida a cikin hulɗarsa da sauran jama'a, hulɗarsa ta kasuwa, cikin kasuwancinsa, a wata sana'a tasa ta hannu, a cikin mu'amalarsa irin ta auratayya kamar yadda aka yi bayani. Ai kaga namiji yana mu'amala ne da matarsa a mu'amalar aure, sannan kuma saboda wannan hulɗar aure wasu ɓangarori su ma sun shigo. Kamar yadda sakatare ya bayani, idan ka kyautata zamantakewa tsakaninka da za ta shafi dukkan masoyanta. Number one, a ce ‘ya'yanta, tana da ‘ya'ya. Sa'an.